Barka da zuwa sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin labaran kudancin Najeriya. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Wata budurwa ta bayyana cewa ko da aure ko ba aure, nan da shekara 2 sai ta samu juna biyu. Ana wata ga wata babbar magana, ko da aure ko ba aure sai na haihu. Nan da shekara 3 budurwa ta ɗauki hanyar yin cikin shege. A yanzu lokaci ne da mata da maza ba su damu da bayyana niyyarsu ko kuma bayyana cewa su mazinata ba ne, domin ko wannan batacciyar jarumar ta kudancin Najeriya ta bayyana cewa nan da wani lokaci ko da aure ko babu sai ta haihu. Ta san da cewa a yanzu haka akwai wanda ya nemi aurenta, amma idan har ba ta aure shi ba, nan da shekara 3 sai ta haihu ko ma ta halin kaka ne. Tsohuwar jarumin wasan kwaikwayon Najeriya na Big Brother Naija, Ehem Pace Uloma, wacce aka fi sani da Ifu Ennada, ta bayyana cewa nan da shekara 3 za ta haihu ko da aure ko babu aure. Budurwar asalin jihar Abia wata ta fara tunanin yin aure kwanan ta ce ta fi son maza masu shekaru akan samari. Ifu, wata ta bayyana cewa har yanzu babu wanda ya taɓa kwanciya da ita, ta ce nan da shekara 3 zan haihu, mace ko namiji ko ma tagwaye ne, kuma zan yi haka ko da aure ko babu. Ina da mutumin da ya nemi aure amma muna soya da shi tsawon shekaru kuma ya girme ni sosai. Na fi son tsofaffin mutane saboda sun fi samarin sanin abin da suke yi. Samari wanda suke da irin shekaru na sun fi gane riƙe waya iPhone, ɗaukar bidiyo a sanya a shafukan sadarwa da sauransu, a cewar Ifu. A ɗaya ɓangaren kuma, jaridar 24 Daily Post ta kawo muku labarin fitacciyar mawaƙiyar nan ta kudancin Najeriya, wato Tiwa Savage, wacce ta ce za ta ɗauki bidiyon waƙar ta tsirara nan gaba. Mawaƙiyar ta bayyana haka ne da ta ce a yanzu bata san wani irin salo za ta zo da shi ba da zai taimaka mata wajen ƙara samun mabiya akan waƙoƙinta a shafukan sada zumunta. Ku ci gaba da kasancewa tashar AMD TV Hausa a koda yaushe. Abubuwan da ke haddasa mace rashin gamsar da mai gidanta. Akwai abubuwa masu yawan gaske da suke haddasa rashin gamsar da mai gida. Wata mace ma bata san yadda za ta yi ta gamsar da mai gidanta ba, sai dai ta ga kawai wulaƙanta ta yake, yana nuna mata ƙiyayya. Dan duk matar da bata gamsar da mijinta, to dole ne ya gallaza mata, kuma dole ne mata kishiya, dole ya mata ukuba, dole ya wulakantar da ita, kuma ba za ta yi tasiri ba. Tafiya babu takalmi a cikin gida ba ƙaramin jefa mace yake cikin haɗari ba, don yana rage mata ni'ima sosai. Samuwar kaushi shi ma yana haddasa mace rashin gamsar da miji. Sai kuma jinkirin wankan haila, rashin cin abinci mai gina jiki, amfani da wasu magunguna barkatai. Don Allah yan uwa mata a dage, Allah dai ya taimaka. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin kasancewa da sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa. Kana ku danna subscribe kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.